Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Mafita. Kamar kullum, shirin Mafita shiri ne da yake duba akan abin da ya shafi doka da tsaro. A yau shirin namu zai tattauna ne akan abin da ya shafi mallakar fasfot. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu saurari rahoto na musamman.
Passport wata takarda ce ko kuma mu ce wani littafi ne na shaidawa cewa mutumin da hotonsa da sunansa yake rubuce kuma a liƙe a wannan littafi, mutumin wannan ƙasa ne da sunansa ta ya fito ɓaro-ɓaro a bangon wannan littafi. Passport ɗin nan yana ɗauke da shekaru da jinsi da kuma jihar da ya fito da kuma aikinsa, wato sana'arsa da yake yi. A Najeriya, hukumar shige da fice ta Najeriya ita ke da alhakin bawa ɗan ƙasa passport domin tafiye-tafiye cikin duniya, domin zuwa wani aiki na gwamnati, ko kuma fita ta kashin kai domin neman ilimi ko kasuwanci, ko kuma fita ta yawon shaƙatawa ko yawon buɗe ido domin samun sauƙin tafiyar da al'amuran ga mai buƙatar. An tanadi passport iri biyu, wato passport gama gari, shi ake kira da standard e-passport, sai kuma passport na ma'aikatan hukuma, wato gwamnati, shi suke kira official e-passport. Samun ɗaya daga cikin waɗannan passport sai an cika wasu sharuɗu na tabbatar da kai ɗan ƙasa ne kuma ɗan ƙasa na gari. Babu wata shubha tattare da shi, misali cin amanar ƙasa. Ana ba passport ga yara wanda ba su balaga ba, kuma ana ba wa 'yan shekara 18 zuwa shekara 59. Sai kuma 'yan shekara 60 zuwa 94. Ana iya ba wa har 'yan shekara 125 idan har ta kama. Kamar yadda muka bayyana a baya cewa akwai passport iri biyu, to akwai wasu da ake kira diplomatic passport. Wannan passport ana cewa zagagge ne na gwamnati, wato 'yan protocol da kuma ma'aikatan diplomasiya, saboda yawan shige da fice a tsakanin ƙasashe. Shi kuma a passport na seaman, wato direbobin jirgin ruwa, wanda a kullum a tafe suke daga wannan ƙasa zuwa wancan saboda kai kaya ko kuma ɗauka. Sai passport na ƙarshe shine na aikin hajji, wato dai passport na zuwa ibada, wanda ake yin sa sau ɗaya a shekara. Domin duk inda ka je da sunan ƙasar ka za a kira ka. Misali ɗan Najeriya, sai gumi ta yi gumi sannan za a kira ka da sunan ka na hakika, wato Bashir Mudi Yakasai, ɗan Najeriya. Bayan ƙasa da ƙasa suke ba wa 'yan ƙasa passport, ƙungiyoyi suna ba da passport wanda za a iya tafiye-tafiye a tsakaninsu, kamar passport na ECOWAS, wato ƙasashen Afirka ta Yamma. Akwai na Commonwealth, wato ƙasashen rainon Ingila. Akwai na AU, wato African Union, da dai sauransu. Kuma kowanne yana da tsarin da ake bi domin a mallake shi. Wasu daga cikin passport idan kana da shi baka buƙatar biza domin shiga ƙasashensu, kamar mu a nan idan har za ka ɗaya daga cikin ƙasashen na ECOWAS baka buƙatar biza, za ka duk inda kake so ka gudanar da harkokinka cikin kwanciyar hankali.
To masu kallo, kun dai ji yadda rahoton namu ya kasance. Yanzu kuma za mu shiga gari, mu kusa mu shiga lungu da saƙo domin ji daga ra'ayin masu sauraron mu.
Sunana Umar Ibrahim Sani, kuma ni ɗan nan Najeriya ne, a nan aka haifa. Abin da na fahimta a mallakar fasfot, a matsayina na wanda yake ɗan wannan ƙasar, yana da kyau gaskiya a ce mutum ya mallaki fasfot, saboda anyhow tafiya tana iya riskan mutum, kuma a zo ba ka da shi kaga akwai matsala. Gaskiya dai yin fasfot na jabu ba abu ne mai kyau ba. Duk ɗan a matsayin mu na 'yan ƙasa na gari, yana da kyau a ce kana da fasfot wanda yake ingantacce ne na gari ne, saboda sulkes ma za ka iya zuwa waccan ƙasar da za ka je a samu matsala gaskiya. Kiran da zan yi dai da 'yan kasuwa 'yan uwana, ko kuma mu baki ɗaya 'yan kasuwa, akan masu shigo da jabu na fasfot, akan masu mallakar jabun fasfot, a matsayinka na ɗan kasuwa ba daidai ba ne ba ka mallaki jabun fasfot, saboda za ka iya siyo kaya kuma ma'aikata su tare ka a karɓi fasfot ɗinka a ga jabu ne, kaga akwai damuwa.
Sunana Alhaji Hamisu Yahaya Sharaɗa. Ina zaune a ƙasanmu ta haihuwa Najeriya. Ina zaune a garin Kano kuma a unguwar Sharaɗa. To, abin da na fahimta, mallaka fasfo ne da mahimmanci. Na mallaki fasfot sama da shekara 19. A lokacin nan ma ban san amfaninsa ba. Na san cewa dai zuwa gaba zai mun amfani. Ina nan kwance ina zaune sai Allah ya bani dama na je karatu ƙasar Nijar.
A wannan lokaci na ga mahimmancin fasfot, domin tun daga wurin da muka fita daga Katsina hanyar Jibiya, duk inda muka je sai an ce ina ina carte. Idan muka ɗauko fasfot muka bada, aka duba aka ga fasfot ɗinmu ya yi daidai, sai a karɓa a ce mun gode. Wanda muka tafi da su wanda ba fasfot, wallahi kowanne sai an karɓi kuɗi a hannunsu. Amma ni har muka na gama shekara 3 ina shiga Nijar ina fitowa, ban taɓa ba da naira 1 akan hanya ba, domin ni na shiga ta hanya da ya kamata. Jan hankali wanda zan yi musu, ya kamata kowa zama da cikakken ɗan ƙasa na gari, domin wannan kuɗi da ake karɓa a hannunsu, da a ce shi suka tattara suka je suka yi fasfot ɗin, da watakila ba zai kai rabin abin da suke kashewa ba.
Ni sunana Alhaji Abdullahi Umar Sharaɗa. An haife shi ne a unguwar Sharaɗa, ƙaramar hukumar Birni, jihar Kano, a ƙasa Najeriya. To, ina alfahari da fasfot, domin ta dalilin fasfot na je ƙasa mai tsarki tun 1999, kuma ban hau jirgi ba sai da aka yi mani fasfot. A nan kaga na ga amfaninsa, na san kuma mahimmancinsa. To, ina kira da mutane wanda ba su da fasfot da su fasfot, domin fasfot abu ne yake zuwa ma wani lokaci kaɗan, kana zaune baka sani ma Allah zai kawo ma tafiya. To, idan baka da wannan fasfot ɗin, sai an ta wahalhalu, a je can, a je can, wataƙila maganin wannan abin ya zama ya shuɗe, ya ƙi samuwa, tafiyar ta ƙi samuwa. Amma idan kana da fasfot, ana cewa fito da fasfot ɗin, kana kawowa, za a je a buga ma visa. Duk ƙasar da za ka je, in Allah yadda ba za ka sha wata wahala ba, za a yi maka abin da kake buƙata.
Sunana dai Dr. Abdullahi Abdulkadir Ali. Ni mazaunin unguwan 'Yan Kaba ne a ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma ni likita ne a aikace. Abin da na fahimta game da mallakar fasfo shine abu ne mai mahimmanci a rayuwar ɗan adam. Don tafiya ta gaggawa za ta iya kama ka. In ba ka da wannan fasfo ɗin, duk gaggawa tafiya ba za ka iya tafiyan ba, dole sai an maka. Tafiya ko Saudiya ko ƙasashen waje haka za ta iya kama mutum. Kuma in ba da fasfo ɗin nan, ba inda za a yi a bari ka shiga wata ƙasa ba tare da kana da fasfo ba. So fasfo yana da muhimmanci sosai mallakarta, musamman ko za ka hau jirgi na sama ka bar ƙasa ga baki ɗaya, wannan kaga dole a airport sai ka nuna fasfo naka. In ma kuma hanya ta boda ce, yawanci za ka ga su ma jami'an tsaro suna bincika cewa ina fasfo naka kafin ka shiga musu ƙasa. Saboda haka fasfo yana da muhimmanci sosai ma. Rashin amfaninsa ga al'umma shine za ka iya samun abin da zai zo maka na tafiya wanda za ka bar ƙasar ka zuwa wata ƙasa ko don neman kasuwanci ko wani abin, ba ka da fasfo ba za ka je ba. Amma yanzu babban matsala na mallakar fasfo shine kuɗin da aka tsula masa. Ba zan manta ba, na yi fasfo a 1999, ina Maiduguri a lokacin, 5,000 na yi fasfo. Amma yanzu na ji labari cewa fasfo ya kai 120,000 yanzu a nan Kano. To kaga wannan kuɗin shi yasa da yawa ana so a mallaki fasfo ɗin, amma ba halin mallakar fasfo. Ita gwamnati ta yi duba da Allah da manzansa, ta taimaka wa mutanen gari. Fasfo ɗin nan an rage shi zuwa kamar 20,000, kaga zai mutane za su samu sauƙin mallakarsa akan wannan 120,000 ɗin. Mutane suna fama da abin da za su ci, su sha, su je su nemi lafiya. Wa yake da rarar da zai cire 120,000 ya ce zai mallaki fasfo ya ajiye ko don watakila tafiya za ta kama shi? Kaga abu ne mawuyaci. Saboda haka gwamnati ta yi dubiya ga halin da ake ciki yanzu, ta rage wannan kuɗin fasfo ɗin.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Tijjani Usman, an haife ni a garin Madobi Local Government, amma yanzu ina zaune a Sharaɗa. To, ni abin da na fahimta, mallakar katin fasfot yana da matuƙar mahimmanci ga ɗan ƙasa. Domin mahimmancinsa zai baka dama ka shiga wata ƙasa wadda ba ƙasarka ba. Wadda idan ba da wannan katin ba, shiga wannan ƙasar da ba ƙasarka ba Zai zama akwai wahala kafin ka shiga wannan ƙasa. Saboda mallakar katin ɗan ƙasa, passport, yana da matuƙar muhimmanci. Ko da tafiya bata same ka ba, ka mallake shi, ya zama yana tare da kai, yana da matuƙar muhimmanci. Kira da zan yi ga waɗannan al'umma, abin da suke yi ba daidai ba ne, domin sun ci mazarafin ƙasa. Ƙasa ce ta kawo wannan fasfot, to ya kamata a bi doka ta ƙasa domin ka mallaki wannan kati. Ban ga dalilin da zai sa in kana da katin nan ba za ka ba da wani abu ba, amma idan ba ka da shi kuma za ka ba da wani abu. Saboda haka ban ga dalilin da rashin, in dai da damar mutum, da ba ma dama ba ce, in dai kana da damar da za ka riga fita, mallakar wannan kati na fasfot yana da matuƙar muhimmanci. Ko da tafiya ba ta same ka ba, in tafiya ta same ka, to ka nuna shi kawai fa za ka yi, ba tare da sai ka ba da wani abu a aljihunka ba. Saboda ka mallakar katin ɗan ƙasa, a matsayina na ɗan ƙasa, ni ma ina kusa da ka mallakarsa a yanzu haka, insha Allah.
To, sunana Muhammad Mansur Suleiman, ina zaune a Gadon Kaya. E, to mallakar passport ai ya zama kamar kuɗi a hannun mutane. Duk ƙasar da suka waye za ka ga ai suna da passport ɗinsu wanda suke fita ƙasashen ƙetare, ƙasashen kusa da su, saboda transaction na yau da gobe. To amma misali a ce yanzu ka zauna kai gaba ɗaya ba ka da passport na inda za ka ɗan fita ma, ko misali za ka je Nijar ba ka da passport, in ka je fa akwai inda za ka tsaya, dole akwai inda za ka tsaya. Wannan dai rashin mallakar passport yana nuna kamar kai kana zaune a Najeriya ne amma baka san ko kai ɗan ina ba ne, amma ba ɗan Najeriya ba ne. Eh, a fahimta ta kenan. Amma mallakar passport yana daga cikin jigo na zama cikakken ɗan ƙasa, kuma da sanin abin da kake, da sanin ya kamata, da sanin menene yake maka ciwo a rayuwarka. Gaskiya mai kishin ƙasa, mai son kuma wayayyen mutum wanda ya san me yake yi, mallakar passport gaskiya ya zama kamar in ce wajibi ne gaskiya a gare shi ya mallaki wannan abu. Saboda misali yanzu in za ka yi business, sai dai iyakar domestic business za ka yi kenan, ba ka yi ba fita waje, ba ka yi nan Afirka ma kawai. Afirka, ƙasashen Afirka, kaga dole sai da wannan wanda za ka hau biza ka yi waye ka ne. So amma in dai ba ka da wannan, kaga sai dai kai ka zama dormant, kana gida kenan, kasuwancinka a gida zai tsaya, Kano, Kaduna da sauransu. To amma ni ina ganin gaskiya ya kamata a ce kamar mu matasa haka, mu ne ma ya kamata a ce muna wayar da mutane, muna wayar da su akan mahimmancin shi wannan passport na fita waje da sauransu. Saboda misali Allah na nasa, kana naka, baka san wata dama za ta iya zo maka katsam, to sai wannan abin sai maka cikas. Shi katin mallakar ɗan ƙasa ɗin sai maka cikas. To kaga dole a nan za ka tike, dole a nan za ka tsaya. Eh, to ina ga ya kamata a ce matasanmu sun yi hoɓɓasa, sun je sun yi possessing wannan katin. Duk wuya duk rintsi ya kamata a ce an samu wannan katin, sannan sai a zo kuma mutane su ci gaba da mu'amala su ta yau da gobe. Ina ga iya abin da zan iya ba da shawara kenan akan mallakar wannan kati.
Masu kallon mu, kun ji bayani tiryan-tiryan daga bakin masu kallon mu yadda muka shiga unguwanni domin jin ra'ayinsu. Yanzu za mu leƙa studio domin na sada ku da Barista Ibrahim Abdullahi Cedi.
To barista, barka da shigowa cikin wannan shiri namu na Mafita.
Barka da.
To barista, a gurguje za mu so mu ji menene ake nufi da passport.
Passport a ƙarƙashin doka ta Immigration Act, section 9, ƙaramin kashi na 5, an fassara shi a matsayin wani document, aka ce a means a document of protection and authority to travel issued by the Nigerian immigration to Nigerian wishing to travel outside Nigeria. Abin da ake nufi, wani kunsasshen document ko kuma takarda ne wanda yake kunshe da authority. In an ce authority, ma'ana dama ko hujja. Document of protection ma suka fara cewa, wanda yake da protection, kariya, da kuma authority, dama da hujja daga ɗan Najeriya wanda hukumar shige da fice ta immigration take bashi ita, take bashi shi don ya yi tafiya Wajen Najeriya. To, idan muka duba wannan definition, za mu ga ya ƙunshi abubuwa da yawa. An ce document of protection, takarda ta kariya. Ma'ana, idan kana riƙe da shi, duk wata kariya da ya kamata ƙasar Najeriya ta baka a cikin gida ko a wajen Najeriya, ka cancance ta, saboda wannan passport ɗin shine kusan idan kana wajen Najeriya shine identity ɗinka na farko da za a fara nema kafin a nemi duk wani sauran identification ko kuma abu na nuna cewa kai waye. A dai a passport ɗinka za a fara gani, sannan sai kuma a ji a'a, ma'aikaci ne kai, ɗan kasuwa da sauransu. To shine sai aka ce document ne na protection, zai kare ka daga duk wani abu da ake son a kare ɗan adam. Sannan kuma aka ce and authority, sannan kuma kana da cikakkiyar hujja, hujja ce gare ka cewa kai kai ne wani ɗan kaza wanda za ka wuce. Sai suka ce ana issuing ɗinsa ne daga hukumar immigration ga duk wani ɗan Najeriya don ya tafiya da shi wajen Najeriya. To wannan a taƙaice shine definition na passport. In kuma ka ɗauko physical definition ɗinsa, ka ɗauke law, za ka ga shine wani ɗan ƙaramin littafi da yake ƙunshe da tambari ko na Najeriya ko na ECOWAS, wanda yake ƙunshe da hoto da sunan mai shi a kansa da kuma shafuka, ma'ana feji feji feji, wanda ake rubuce-rubuce da shi don gudanar da wannan tafiya. A jiki a da can a kansa ake buga visa, a kan passport ɗin, a wannan fejin za a buga. In ka je ka shiga, za ka fita daga Najeriya, za a yi signing cewa ka fita.
Cewa ƙasar da kake wannan ta yarda, ta amince ka fita.
Sannan kuma idan ka je wata ƙasar, ita ma za ka fito daga nan, su ma za su rubuta maka. Ka shigo, za a rubuta cewa ga date ɗin ranar da ka shigo ƙasar ka fita. To wannan a taƙaice shine.
To barista, dole sai hukumar immigration ita ce take da alhakin wannan abu?
Dole ita take da alhaki. Ko shugaban Najeriya, hukumar immigration ita ce za ta bashi passport. A ƙarƙashin wannan tambayar, shi passport ɗin generally za mu ce kamar kala biyu. Akwai wanda yake zaki ga wanda da shi ake yi na iya Najeriya ne. Akwai wanda kuma ake gan shi wanda ake yin sa da tambarin map ɗin Afirka, wanda yake na ECOWAS ne, saboda treaty ɗin da take tsakanin Najeriya da ƙasashen da suka yi signing, ma'ana suka shiga wannan yarjejeniyar tsakaninsu na ƙasashen West Africa, wanda aka yi issuing ɗin passport ɗin. Hikima shine a cikin wa'annan ƙasashen, duk inda ka je ba a buƙatar visa a tare da kai a cikin wannan ƙasashen da suke ƙarƙashin wannan passport ɗin kaɗai ya ishe ka ya zama kana da hujjar da za ka shiga wannan ƙasar.
Kuma an sauƙaƙa wa matafiyi.
Kuma an sauƙaƙa matafi. To idan kuma muka ɗauko a ƙarƙashin ita Immigration Act 2015, ta kasa passport zuwa kaso guda biyar. Na farko akwai standard passport. Shi standard passport shine passport da ake bawa kowa da kowa 'yan ƙasa. Ni in na applying a bani, ke ma a baki, everybody za a bashi passport. Sai kuma Nigerian diplomatic passport. Diplomatic passport shine wanda ake bawa mutanen da suke da wani wakilci a ƙasashen waje, kamar ambassadors, consulate general, high commissioners if we have any. To su ake ba wannan, duk wanda ya da kuma waɗanda suke aiki a ƙarƙashin su da kuma iyalansu a wannan ƙasashen wajen. Tunda shi diplomatic passport yana da bambanci da normal passport ɗinmu. Za mu iya cewa treatment da kuma girmamawa da matsayin da ake bawa mai wannan ya bambanta da wanda yake da
Na wanda kowa zai iya
yauwa, kowa yake da shi. Wannan shine na biyu. Na uku kuma akwai Nigerian official passport. Passport ɗin da ake bawa wasu sanannun mutane 'yan ƙasa. Official ma'aikata ko kuma wanda gwamnati ta yi recognizing ɗinsu a matsayin wanda suke kan aikin gwamnati. Wannan ya haɗa da shugaban ƙasa, ministocinsa, SA, PA, gwamnoni, 'yan majalisa, yawanci duk wannan ake bawa su ne wanda ake kiran shi ne wanda ake kira official Nigerian official passport. Sai kuma na huɗu shine wanda ake kiransa Nigerian pilgrim passport. Passport ɗin da ake yi a bawa masu tafiya haji ko kuma masu tafiya Jerusalem idan Kiristoci ne, tunda su ma suna zuwa wannan ziyarar tasu, suna da board board ɗinsu kamar pilgrim board yadda muke da shi a Kano da sauran jihohi, su ma suna da shi. Kamar yadda kuma ake da NAHCON a ƙasa baki ɗaya, su ma akwai tasu da gwamnatin tarayya ta ware. To shi ma ana iya issuing special passport don wannan Purpose ɗin. Ana ba da passport na musamman saboda wannan ainihin abin da za a yi. Sai na ƙarshen su shine na biyar, shine seaman's passport or seaman's certificate of travel. Seamen su ne mutanen da suke da alaƙa da harkar jiragen ruwa. Su ma tun da ƙasar suke bari, to su ma ba za a bar su haka ba passport ba. To amma su ma akwai nasu na daban da ake ba su. To wannan kusan a dunkule su ne types na passport da muke da shi.
Ire-ire wajen guda biyar da muke da su.
wajen guda biyar.
To barista, ya ake yi?
Wanda ita wannan law ɗin ta ambata a matsayin wanda aka san su a dokance.
Barista, ake mallakar shi kanshi wannan passport ɗin?
To, yadda ake mallakar passport, ga wanda shi passport, abinda kamar yadda suka faɗa a ƙarƙashin sashi na 9 ƙaramin kashi na 3 a ƙarƙashin A da B, sai suka raba shi kaso biyu. Saboda passport yana da matuƙar muhimmanci, abu ne wanda yake za ka iya neman sa a gida Najeriya kuma za ka iya neman sa a wajen Najeriya. Sai suka ce idan a gida Najeriya ne, za ka tafi nearest office, nearest immigration office da yake kusa da kai, sai ka je ka nemi officer a maka, wanda idan babu a nan za su yi referring ɗinka inda ya kamata ka je a yi maka.
Wato office ɗin da yake kusa da
In ka je nan shine za a yi maka. Sai kuma na biyu, wanda yake kuma a wajen Najeriya, wanda yake a foreign countries kuma ɗan Najeriya ne, sannan maybe ko passport ɗin ya ɓata ko kuma dai yana sai ya ƙare, to yana son sai ya sabunta, to shi ma sai aka ce ya tafi gurin appropriate diplomatic mission office wanda yake na Najeriya.
Zai sabo,
Nan zai je. Alal misali, kin ga in aka an faɗe shi generally ne don kar a faɗi wani suna a takaita maka shi, kar a ce ka tafi embassy, ka tafi ina. Akwai ƙasashen da ba embassy ne da kuma da Najeriya ba, wani ɗan ƙaramin office ne da sauransu, tun da ƙasashen duniya da faɗi. Sai aka ce ka tafi wannan diplomatic mission abin nan. In ka je sai ka samu officer. Yawanci a nan ana ajiye immigration officer. A nan ɗin ma an ka je ba shi wannan ne zai ma ba, immigration officer wanda aka yi attaching ɗinsa da office ɗin, shi zai processing ya maka certificate ya baka. Yadda kuma ake yin sa, za ka yi application ne. Akwai prescribed way, procedure da aka ajiye mutum zai applying a bashi. Na farko, irin in practice yadda ake gani, mutum zai nemi indigene. Normally sun fi karɓar na local government. Indigenship
Wato shaidar ɗinka na local government ɗin da kake.
local government ɗin Da kake. Yauwa, mutum zai je da shi, sannan kuma zai samu guarantor wanda ya taɓa yin passport na Najeriya, shine zai masa guarantor don a bashi. Sai kuma ƙananan hotuna, sai file da za a buɗe a nemi date of birth ɗinsa, shekarun haihuwarsa, sannan kuma bayan komai ya kammala ya je a ɗau hotonsa, ya yi thumbprint, sai a bashi certificate. Shi kuma certificate, oh sorry, passport. Shi kuma passport abu ne wanda yake ba ruwansa da age. Ba za a ce sai ɗan shekara 18 ba, ba kamar katin zaɓe ba. Shi ɗan jinjirin da jaririn da aka haife shi a yau a Najeriya za a iya zuwa a yi masa passport in tafiyar fita waje ta kama shi. Da zarar mutum ya zama yana raye, to za a iya masa passport a ɗauka a bashi ya je ya yi. In ya cika sharuɗa, ya je ya yi abin nan ɗinsa. A can da muke magana kuma, mutum ɗaya shi yake da hurumi na issuance, kamar yadda sashi na 9 ƙaramin kashi na 1 ya faɗa cewa shi Comptroller General na Custom shi ne yake da power na ya issue ɗin certificate. In ba shi ba, ko wani soja ko kwamandan sojoji duba za su yi ba. Duk wanda yake son passport sai dai ya tafi gurinsa. Har na shugaban ƙasa, kamar da nake gaya miki, shine zai issue a masa passport. Shi yake da wannan power da zai. To, a wancan da kike magana application, idan mutum duk ya cika sharaɗin a wannan ɗin neman passport, za a bi process a masa. Idan kuma mutum bai cika ba, sai aka ce to a bashi a rubuce cewa ga dalilin da ya sa ba za a bashi passport ba, maybe bai cika wani sharaɗi ba, sai a bashi a rubuce cewa sai ya je ya gyaro sannan ya zo a bashi passport.
To barista, shin matsayina na kamar mature zan iya mallakar passport guda biyu? Misali, zan mallaki na Najeriya sannan mallaki na wata ƙasa?
Ba zai ba wannan. To, yana yiwuwa ki mallaki na Najeriya. Za mu kasa mallakar passport guda biyu gida biyu. Alal misali, ka mallaki passport ɗin Najeriya guda biyu a lokaci guda. Shine ake cewa unauthorized possession of passport, wanda kusan idan aka ce mutum kana da wani passport ɗin Sai kuma ka zo kawai ka je ka kuma neman wani, ka samu kana da valid passport wanda suka wuce guda ɗaya. A ƙa'ida, a doka, duk ɗan ƙasa passport ɗaya ake so a same shi da shi. Sai aka ce to wannan mutumin ya yi laifin da zai iya jawo masa ɗauri ko kuma tara. Ɗauri ya kai kusan shekara 6 ko shekara 5 haka a wasu about, wanda za a iya wa mutum shi idan ya yi wannan laifin a Najeriya. Sannan kuma magana kuma passport na wata ƙasar, kana da na Najeriya, kana da na wata ƙasar, wannan kamar yana yiwuwa kamar waɗanda suke da za mu iya cewa dual citizenship, mutumin da yake ɗan Najeriya ne by birth, kuma yana da certificate, passport ɗin Najeriya, kuma yana da citizenship a America, za ki ga yana iya holding ɗin passport guda biyu.
Wannan ba zai zama shi laifi
Wannan ba zai zama laifi ba, tunda yana da cikakken authority da ya wannan. Amma alal misali, kamar mutumin da kwata-kwata ba abin da ya haɗa shi da wata ƙasa, ya tafi ƙasar ya je ya yi passport bayan kuma yana da na Najeriya, ko da ma ba shi da na Najeriya da ya je can yayi a matsayinsa na ba ɗan ƙasar ba, to ya aikata laifi babba wanda laifin zai jawo masa shi ma ya fuskanci punishment na shari'a. Kamar mu a nan Najeriya, an faɗi exactly term ɗin da mutum zai yi. Akwai wanda aka ce zai iya yin, ko da ka zo kai taimaki wanda yake ba ɗan Najeriya ba ya samu passport, ko bai samu ba aka gano ka taimaka masa a ƙoƙarin neman passport ɗin, aka ce za a ɗaure mutum shekara 10. Taimako kawai na mutum ya je ya kai kasa ya samu na passport ɗin da wanda bai kamata ba. The same applies to other countries. Su ma duk suna da dokoki masu tsauri akan wanda ya yi mallaki passport ɗin ƙasarsu ba tare da ya zama ɗan ƙasarsu a matsayinsa na citizen ba.
Barista, to wani laifi kamar mutum zai aikata a hana shi mature passport?
To, laifuffukan da mutum zai yi, akwai laifuffuka wanda suke iya hana cewa a bawa mutum passport. Na farko dai, idan mutum ya ba da false information, ya ba da bayanai na ƙarya, za a iya soke passport ɗinsa. Ko kuma ya mallaki passport ɗin sau biyu a yayin da yake da a lokaci guda, shi ma za a iya ladabtar da shi kuma a soke passport ɗinsa. Sannan kuma idan ya zamanto ya zo ya samu passport ɗin nan ko ya yaga shi, shi ma za a iya ɗaukar matakin doka a kansa. Ko kuma ya je ya yi destroying ɗinsa ba tare da wata hujja ba, shi ma wannan zai iya gamuwa da punishment na wannan laifi da ya yi. To, irin waɗannan duk, ko kuma yake unlawful possession na passport ɗin, maybe ba nasa ba ne, na wani kawai ya riƙe shi yake kamar pretending ko yana wani amfani da shi, kamar irin wannan abubuwan da ake yanzu na ka karɓi passport ɗin wani, a yi bizan ƙarya, a yi tikitin ƙarya, mutum ya je ya karɓi dola da shi. In an kama mutum, wannan shi ma laifi ne ya yi, ba ƙaramin laifi ba. To, wannan kusan a taƙaice su ne abin nan da yawwa gama wanda ba ɗan Najeriya ba ya zo ya mallaki passport na Najeriya, ko aka gano shi on the process na mallakar passport ɗin Najeriya. To, baya ga laifin hukunci da aka ajiye masa na tara da ɗauri, to kuma sai aka ce a deporting ɗinsa back to his country. In duk rabin Najeriya ya tara dukiya, sai aka ce to a kora shi ya tafi ƙasarsu. Za a yi deporting ɗin shi. To, idan shi kuma a dokanni na ƙasashe, idan aka ce an yi deporting ɗin mutum zuwa ƙasarsu, to fa ba ana sa ran ba zai dawo wannan ƙasar ba.
Har abada ba zai ƙara dawowa.
Sai dai an yafe masa ne, shikenan, sai ya kuma dawowa.
To barista, muna godiya sosai.
Okay.
Masu kallon mu, sai ku biyo mu a wani makon don jin irin maudu'in da za mu tattauna a kan shi.
To masu kallo, kun dai ji cikakken bayani daga bakin barista Ibrahim Abdullahi Cedi akan yadda ake mallakar fasfot. Yanzu za mu leƙa teburin masu talla domin mu ga me suka tanadan mana. To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga teburin masu talla, amma sai dai kash, laifin daɗi karewa. A wannan gaba shirin namu ya zo ƙarshe, amma za mu kara saduwa da ku a wani satin domin kuma ku ji wani maudu'in da za mu ɗauko muku. Kada ku manta, shirin Mafita kuke kallo tare da ni Amina Adam Yusuf. Bisalam.